5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran. Najeriya za ta binciki kamfanonin da ke tafiyar da fasahar zamani kan satar fasahar kafafen yada labaran ƙasar. Ghana ta yi watsi da buƙatar shugaban Afirka ta Kudu da ke neman kai ziyara ƙasar bayan cin zarafin baki a ƙasar shi. Bom ya tashi a gab da masaukin shugaban Faransa Emmanuel Macron yayin ziyarar da yake tsaka dai a Syria. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumar daidaita farashi da kare haƙƙin masu sayan kaya ta FCCPC da ta binciki manyan kamfanonin fasaha na zamani da ke tafiyar da dandalan sada zumunta da fasahar AI, ciki har da Meta da Google da X, dangane da yadda suke satar fasahar kafofin yada labaran Najeriya ba tare da bin dokoki ba. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙorafin haɗakar ƙungiyoyin 'yan jarida ta ƙasar ya samo asali ne sakamakon yadda kafofin sada zumuntar da yaɗa shirye-shiryen na zamani suka yi baƙe-baƙe akan shirye-shiryen mallakin kafofin yaɗa labarun ƙasar ba tare da la'akari da tasu buƙatar ba. Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ na ƙasa, ga abin da yake cewa.
Waɗannan manyan kamfanoni, misali Meta wato Facebook kenan, da Google da kuma Instagram da dai sauransu, duka waɗannan kamfanoni sun daƙile irin kuɗaɗe da yake fita daga Najeriya da sunan tallace-tallace, kuma suna ƙoƙarin su ga cewa sun karya duk kafafen yaɗa labaru wato na ƙasa. Wannan kuma ba za mu amince da shi ba, shi sa muka kai ƙorafin mu ga shugaban ƙasa ya duba ya gani, sannan ya tabbatar an bincike su, an ga nawa suke samu a Najeriya, sa'annan kuma nawa ne ya kamata ƙananan kamfanoni na kafafen yaɗa labaru za su samu.
Shugaban na NUJ ya kuma ƙara da cewa babu yadda za a yi a ce kura da shan bugu, ƙato da karɓa kuɗi.
Shirye-shirye ko kuma content da ake kira da turanci da suke fita da ake amfani da su, muna ganin cewa ana saba ƙa'idoji na bin dokokin ƙasa da sauransu. Don haka muke ganin cewa shugaban ƙasa ya bincika kuma ya tabbatar cewa sun bi doka da oda, sa'annan kuma kafafen yaɗa labaru mallakar jiha, mallakan gwamnati, mallakan 'yan kasuwa, zamana cewa sun iya dogaro da kansu. Waɗannan su ne ƙorafe-ƙorafe mu, kuma fatan mu shine mu ga cewa an inganta aikin jarida a Najeriya, ya zama da cewa kafafen yaɗa labaru na Najeriya za su iya riƙe kansu ba tare da sun yi dogaro da wani abu makamancin haka.
Tuni dai shugaba Tinubu ya bada umarnin binciko ƙayar da ta shige wa kafafen yada labaru na ƙasar wuya domin magance matsalar. Nasiru Sani, RFI.
Ta rundunar 'yan sandan jihar Legas ta sanar da kame wasu mutane 150 asmaman da jami'anta suka kai maɓoyar ɓata gari da ke jihar a wani yunkuri na kakkaɓe barazanar su. Kakakin rundunar 'yan sandan Abimbola Adebisi da ke sanar da nasarar sumaman nasu ya ce sun kame bindigu da babura masu kafa biyu har guda 100, sai kuma wayoyin hannu guda 54, kana kayakin kaki har guda shida da sauran muhimman abubuwa da ake aikata laifuka da su. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin rundunar haɗin kai sun yi nasarar kuɓutar da fararen hula shida, ciki har da ƙananan yara guda biyu, kwana guda bayan 'yan ta'adda sun yi garkuwa da su a gonakinsu da ke garin Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno. A wani yanayi da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar ta Askira Uba ranar 28 ga watan Yunin da ya gabata. Bayan rahoton sace matan su shida da yaran su biyu lokacin da suke aiki a gonakinsu tsakanin Musa da Huyum, sojojin sun yi nasarar ceto su. Tawagar fadar Vatican da ke Italiya ta gana da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar kwanaki bayan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya sun ziyarci ƙasar dangane da zargin musgunawa Kiristoci. Lokacin da shugaban Amurka ya zargi Najeriya da kashe Kiristoci, fadar Vatican ta ce ba haka lamarin yake ba, domin kisan ya shafi musulmi da Kiristoci baki ɗaya. Dangane da wannan ziyarar mun ji ta bakin Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja, kuma ga tsokacinsa.
Babu shakka wannan taro da aka yi jiya yana da tasiri matuka, sannan kuma tawaga ce mai ƙarfi wanda ta zo daga Vatican, wanda suke jagororin ɓangarori na Kiristoci mafi girma a duniya. To kaga kenan su suna da masaniyar abin da yake faruwa, da haka suke so lallai mu daɗa haɗa kai tsakaninmu, wato na musulmai da Kiristoci, domin idan a matakin ƙololuwa an samu haɗin kai, mabiya ba za su samu daman aikata abin da suke yunkurin aikatawa ba, ballantana ma su aikata. Kuma idan sun aikata ɗin, lallai daga sama ba za a bar su.
Su ci gaba ba, ballantana abin ya ci gaba da yaɗuwa domin ba za su samu goyon baya ba. Kuma abin da aka tattauna daga sama shine abin da zai zo ƙasa ga mabiya, wanda zai kashe musu gwiwa idan suna so su aikata abin da ba shi ba, sannan kuma zai ƙarfafa wa waɗanda ba sa son aikatawa gwiwa wajen aikata abin da ya kamata domin haɗin kai da kuma haɓaka zamantakewa mai kyau.
Kalaman Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad. A wata wasiƙa da ta aika wa ofisoshin jakadancin ƙasar da ke sassan duniya, ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ta buƙaci su da su sanya idanu kan waɗanda ke sukar lamirin mahukuntan ƙasar wadda ke ƙarƙashin mulkin soji. Bayan barazana da kuma murƙushe dukkanin masu sukar gwamnati a dukkan matakai, ciki har da 'yan jarida da 'yan fafutuka, a yanzu gwamnatin ta Nijar ta karkata ga masu sukar salon kamun ludayinta daga ƙetare, galibinsu a ƙasashen Turai. Hukumomin ƙasar Ghana sun ki amincewa da buƙatar shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na kai ziyara ƙasar domin ɗinke barakar da ta biyo bayan korar baƙi baƙaƙen fatar da ke zama a ƙasar. Ta kai hari akan 'yan ƙasar Ghana ya haifar da takun saka tsakanin ƙasashen biyu. Waris Idris, mazaunin Ghana, ya mana tsokaci.
Gaskiya shugaban kasan South Africa ya nemi shigowa a cikin kasan mu Ghana, amma gwamnati ta His Excellency John Dramani Mahama ya yi hani da ba shi dama ya shigo cikin kasan Ghana, ba don komi ba saboda kwanuka kadan da ya wuce ga mu da kanmu duniya baki ɗaya ya ga irin hari da mutanen South Africa ke kai ma wayansu African natives da suke mazauna a garin, da irin walakanci da ake ma mutane mu. Bugu da kari ma, on the 30th of June an samu cikin hari da suke kai ma mutane mu Ghana har mutumin Ghana guda ya rasa ran shi. Bayan haka, cikin irin walakanci da hali mawuyaci da suka saka mutanen Ghana, gwamnatin Ghana ya yi ƙoƙari ya yi registration mutanen Ghana da suke South Africa, mutane guda guda 1000 aka je aka doki jirgin sama aka kwaso su aka komo da su Ghana. Da muke maganan ga yanzu aka to the Ministry of Foreign Affairs ana cikin shirye-shirye za a je a kwaso waɗansu.
Kalaman Waris Idris. Aƙalla sojin Burkina Faso da kuma 'yan bangar BDP da ke taimaka musu 50 ne aka kashe a wasu hare-haren 'yan ta'addan JNIM da ke da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida a yankuna daban-daban na ƙasar ranar Asabar inda ta gabata. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Sai dai ƙungiyar JNIM ta ɗauki nauyin kai wannan hari tare da wallafa hotunan yadda lamarin ya faru a shafukan sada zumunta. A cewar wata majiya, mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun kai harin farko ne a sansanin sojoji da ke lardin Suru da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda suka kashe sojoji 23 da 'yan bangan VDP 11. Baya ga wannan hari, ƙungiyar ta kuma ɗauki nauyin kai wasu hare-hare biyu a shiyar kudu maso yamma da kuma yamma maso tsakiyar ƙasar, inda nan kuma aka kashe akalla sojoji 18 yayin da aka lalata kayayyaki da dama. Rahotanni sun nuna cewar 'yan ta'addan sun kuma saci makamai da dama a sansanin sojin da suka farmaka a yayin har-haren da suka kai. Kawo yanzu dai hukumomin Burkina Faso ba su ce komai kan waɗannan hare-hare da aka kai mabambantan yankuna a ƙasar ta yankin Sahel.
To wani rahoto da Farfesa Bibian Oduwa Bewole, ƙwararriya a fannin shugabanci, ta fitar can a Kamaru ya nuna cewa akwai kusoshin gwamnatin ƙasar akalla 200 waɗanda shekarunsu suka haura wa'adin da doka ta ɗibar musu don riƙe irin mukaman da suke ka. Farfesa Bibian, haifaffiyar Kamaru, ta ce bisa ga dokokin shekarar 2017 masu riƙe da madafun iko na da damar shafe shekaru 9 ne kaɗai akan karagar mulki, sai dai da dama daga cikin mutanen su 200 sun shafe gwamman shekaru ne akan kujerunsu ba tare da gusawa ba. Pakistan ta soma wani shirin shiga tsakani don samar da haɗin kai a Libya a daidai lokacin da ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar ke neman hanyoyin magance rashin fahimtar da ke tsakaninsu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Majiyoyi a Pakistan sun ce a ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin ƙasar ta fara wannan ƙoƙarin bayan da ɓangarorin biyu suka nemi taimakonta. Ko da yake har yanzu ba a bayyana hanyoyi ko abokanai da Islamabad ke aiki tare da su don cimma wannan burin. Sai dai alamu sun nuna cewa masarautar Saudiya na goyon bayan wannan yunkurin da Pakistan ke a kai. Lura da yadda a bara ƙasashen biyu suka kulle yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu daidai lokacin da Saudiya ke ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta a ƙasar Libya. Wannan yunkurin na Pakistan na zuwa 'yan watanni bayan da gwamnatin Amurka a ƙarƙashin jagorantin shugaba Donald Trump ta ƙaddamar da wani shirin warware rikicin na Libya ta fuskar diflomasiya. A shekarar 2011 ne ƙasar Libya ta dare gida biyu.
Bayan da ƙungiyar tsaro ta NATO ta kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi, inda Janar Khalifa Haftar ke da iko da gabashin ƙasar, yayin da ɓangaren Firaminista Abdulhamid Dbeibah, wanda ƙasashen duniya suka aminta da shi, ke riƙe da yammacin ƙasar.
To hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce akwai takaici matuƙa kan yadda cutar Ebola ke ci gaba da yaɗuwa a sassan Congo a wani yanayi da aka gaza samar da matakan daƙile bazuwarta, duk da yadda adadin mamata ke ci gaba da karuwa. Zuwa yanzu mutane 1,561 suka harbu da Ebola a Congo, ciki har da mutane 506 da cutar ta kashe, yanda aka ga fantsamar ta hata a yankunan da ba su taɓa fuskantar ɓillar wannan annoba ba. Rundunar 'yan sandan Kenya ta ayyana zanga-zangar 'yan saba-saba a matsayin haramtacciya baya da ta ce ba su da izinin gudanar da gangamin. Tana gargaɗin cewa duk wanda aka kame a wajen gangamin kai tsaye za a tuhume shi da kasancewa mai babban laifi. Kwamandan shiya na rundunar 'yan sandan ta Kenya Isa Mahmud da ke sanar da hakan gabanin faro zanga-zangar ya ce 'yan sanda ba su samu masaniya kan wannan gangami ba, a don haka ba su sahale gudanar da shi ba. To Faransa da Siriya sun cimma matsayar aikewa da jakadu kasashensu a wani yunkuri na maido da alakarsu ta diflomasiyya wadda ta samu tasgaro tun bayan barkewar yaƙin basasa a Damascus. Shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya sanar da hakan yayin taron manema labarai da shugaba Macron jim kaɗan bayan harin da aka kai kusa da otal ɗin da shugaban na Faransa ya sauka. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto akai.
Al-Shara ya sanar da matsayar da suka cimma da Macron na aikewa da jakadu tsakanin Damascus da Paris nan ba da jimawa ba, matakin da ke alamta dawowar alakar diflomasiyya tsakanin su tun bayan rufe ofishin jakadancin Faransa a Siriya a shekarar 2012. Shugabannin ƙasashen biyu sun ce suna fatan Siriya ta zama wata cibiyar shige da fice ta kasuwanci a duniya, daidai lokacin da ƙasashe ke neman wasu hanyoyin da za su maye gurbin mashigin Hormuz don jigilar kayayyaki. Yayin wani taron tattalin arziki kan yadda za a sake gina Siriya bayan yaƙin fiye da shekaru 10 wanda Macron ya halarta, Shara ya ce suna son Faransa ta zama kawa a wajen su. A cewarsa suna fatan kulla irin wannan alaka da Turai da ma sauran ƙasashen duniya. Siriya da Faransa sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama, ko da yake ana ganin masu zuba jari na Paris na fargabar damarmakin saboda halin da Damascus ke ciki. Shugaba Emmanuel Macron ya buƙaci Siriya da kada ta bari harin da aka kai kusa da otal ɗin da ya sauka wanda ya raunata mutum 18 ya shafi zaman lafiyar ƙasar. A cewar sa dole ne dokoki su yi aiki a Damascus bayan kawo ƙarshen mulkin kama karya.
Da babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya buƙaci kamfanonin samar da kayayyakin tsaro na mambobinsu su ƙara haɗin kai wajen samar da kayayyakin da suke buƙata, yana mai cewa dole ne ƙawancensu ya ƙara ƙarfafa ƙarfin tsaronsu ta fuskar soji. Da yake jawabi a taron masana'antun tsaro na NATO da aka gudanar gabanin taron ƙungiyar a Ankara, babban birnin Turkiyya, Rutte ya ce ya kamata gwamnatoci da dakarunsu da kuma masana'antunsu da ke sarrafa makamai su yi aiki tare don tabbatar da cewa NATO a shirye take wajen tunkarar duk wani kalubalen tsaro da ya bijiro mata. Gadai abin da yake cewa.
These countries are increasingly working together. And that should concern us all.
Waɗannan ƙasashe na aiki tare, kuma wannan abin damuwa ne a gare mu duka.
Because I assure you, they do not have our best interests in mind.
Domin ina tabbatar muku da cewa ba muradunmu ba ne a gabansu.
So that's what we are up against.
Wannan shi ne gaskiyar abin da muke fuskanta.
That's the reality we face.
Domin mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu, muna buƙatar samar da sauyi a tsakanin kamfanonin sarrafa makamai da ke tsakaninmu.
To meet the challenge, we need a transatlantic defense industrial revolution. The hum of machinery must become a roar.
Abu ne kamar ba zai yiwu ba, amma kuma za a iya yin sa.
Now, that sounds dramatic, but it can be done.
Fassarar kalaman Mark Rutte, babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO. Yayin gangamin addu'ar jana'izar jagoran addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei da ke ci gaba da gudana a birnin Tehran, miliyoyin Iraniyawa sun aike da sako ga Amurka da Isra'ila suna masu gargaɗin cewa duk wani yunkurin su na ƙasar ƙasar zai ci gaba da rushewa. Iraniyawan sun yi ikirarin cewa maimakon rarraba kawunan 'yan ƙasar, yaƙin wanda Amurka da Isra'ila suka faro ranar 28 ga watan Fabrairu ya taimaka wajen ɗinke barakar da ke tsakanin jama'ar Iran tare da haɗe kansu waje guda ba tare da bambanci ba. Yawan mutanen da suka fita don bankwana da gawar Ayatollahi Khamenei idai ya bayar da mamaki matuƙa, ganin cewa kafin wannan yaƙi Iraniyawa sun samu rarrabuwar kai da yadda aka samu miliyoyi da ke adawa da gwamnati mai ci har ma da salon kamun ludayinta.